Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Hikima, wanda marubuciya Shatu ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ban iya abu kaɗan ba, ko damuwa na sa a raina ban san in cire ta lokaci ɗaya ba. Ban san abin da mutane suke cewa overlooking ba, a'a, yadda nake da naci da taurin kai, haka nan zuciyata take idan ta takura min. Wannan abin da Abdallah ya min ya sa ni kuka har muka je gida ban daina ba. Shi kuwa bawan Allah Maina duk tunanin shi saboda na ga mami ne. Bai san ba haka ba ne. Sai da muka je gida sannan na yi shiru, amma fuskata babu alamar walwala a tare da ita, shi ma sai ya ƙyale ni kawai ya ci gaba da al'amuran shi. Sai da safe tukunna wartsake, ranar ma zai koma wannan conference ɗin. So tun da na yi sallar asuba na wuce kicin na shirya masa breakfast, na haɗa mishi ruwan wanka, sannan na nemo masa kayan sawa. Ina kwance na dunƙule cikin blanket ya fito daga toilet, kan stool ya zauna. Tare da kallona ya ce, "Madam, taso ki shafa min mai." Fitowa ne a blanket ɗin na zo na ɗauki lotion ɗin, muna ta hira har na gama. Ya ce, "Thank you baby, gobe za mu je Kano, daga can za mu wuce Zaria. So idan na dawo sai mu je shopping ko?" Kaina na gyaɗa ina murmushi na ce, "Allah ya kai mu." Kaina ya shafa, ni kuma na fita na kawo mishi breakfast ɗin. Tea kaɗai ya sha ya ce na yi packaging sauran. Jiya ya makara, so yau baya son ya latti kuma. Har mota na kai shi ya tafi, sannan na dawo straight ɗaki na koma. Bayan na kulle ko ina na yi setting alarm na fara bacci. Ban tashi ba sai ƙarfe 10:30. Ɗakin na gyara, na dawo falo na gyara haka kicin ma, sannan na ɗaura noodles na ci. Na yi wanka na yi sallah, sannan na dawo falo na kira shi. "Baby, ya gidan?" Kallon gidan ne na ce, "Lafiya lau, ya conference ɗin?" Ɗan tsaki ya sannan ya ce, "Ki bari kawai, sai yanzu za mu yi breakfast ba." Idanuna na ɗan zare na ce, "Kai, suna wahalar min da kai fa. Kenan sai yamma za ka dawo?" Yadda ya murmushi na san daɗi ya ji. Na ce zuwa ya ji na ce za su wahalar min da kai. To ya zan yi? Ki yi kallo, kada ki yi tunani. I love you, sai na dawo. Kaina na gyaɗa kamar yana kallo na ce, "Take care." Daga haka muka yi hanging na kunna kallo don can ni fa da can ni fa ban ba daɗin kallo ba, dama ba mai son kallo ba ce, shi yasa gabaki ɗaya na kasa concentrating. Sai wayata da nake ta dannawa. Na duba mami ko ta yi min reply amma babu, duk sai na ji ba daɗi. Dan tun ina haɗa masa breakfast na mata text amma babu reply. Shi daddy dama ya kira ni tun sassafe. Ina nan zaune muna chatting da Nana da Naja'atu, dukkaninsu tambaya ta suke ko ina da ciki. Banda dariya babu abin da nake, na ce kowacce ta zo Abuja ta duba da kanta. Sai na ji knocking, miƙewa ne na leƙa ta door hall. A nan na hango Nafisa tana waya, da murna ta na buɗe tare da rungume ta. Na ce, "Ashe za ki zo da gaske." Sai lokacin na ga mutanen da ke bayan ta tare muka shigo. Daga kamanninsu na san su ma cousin ɗinmu ne. "Nafi, wai ba za ki ajiye wayar ba ne?" Na faɗa ganin har lokacin wayar take kuma so nake ta yi ta gama ta min introducing mutanen. Miƙewa ne na fara entertaining ɗinsu, sai da ta gama sannan ta ce, "Wannan Amali ce. Uncle Huzaifa na Edo State shine babanta. Wannan Munira ‘yar Anta Amina ce." Kaina na gyaɗa na ce, "Sannunku da zuwa." Ina tunanin familin mu babu shiru-shiru sai dai idan ba a saba ba. Kafin wani lokaci mun ɗinke, sai hira muke, suka taya ni na haɗa dinner sannan suka tafi. Ina idar da magriba ne wanka ne kwalliya sosai, na dinga tunanin abin da zan saka ma. Na sa atamfa, na sa lace, haka shadda material komai. Kawai na ɗauko wani jeans na saka, ya kama ni sosai tamkar shine skin ɗina na biyu. Wata off shoulder top white silk ce sosai, ko hula ban saka ba, na ɗauko sarƙa na sa sannan na koma falo. Ina zama ya turo ƙofar. Juyawa na cikin ɗaukar hankali ina kallon shi. Daga kallonsa ka san ya gaji, babu necktie, ya cire suit ɗin a kafaɗar shi. Waya a hannu, briefcase ɗayan hannun. Ina ta kallon shi, a raina ina ayyana me laifin wannan mutumin da ke gabana. Ko sau ɗaya bai taɓa nuna min komai ba banda zallar kulawa da soyayya. Yana so na kuma yana bani kulawa, bai taɓa gani na ba. Bai san yadda looks ɗina yake ba, amma duk da haka ya jira ni, bai taɓa kallo na ya ce min ya ƙafata take ba. Tunda na aure shi ban ƙara ƙunci ba, ba ni da farin ciki da kullum yake bancin da farin ciki da yake sa ni kullum, to me yasa dan na ga Abdallah na ji ina kuka? Ina nufin Allah zan yi wa butulci akan duk ɗaukaka nin da ya yi, duk yadda ya juya al'amurana. Tafiya na cikin hanzari na rungume shi kamar ina masa raɗa na ce, "I love you."
Ƙanƙame ni yayi, dama tuntuni kayan hannun shi sun samu matsuguni a kan sofa. Cikin kunne na ya ce, "Baby, kina so na?" Kaina na gyaɗa masa in confirmation, sannan na ce, "I love you so much. Kai duniya ta ne gabaki ɗaya kuma kai ne komai nawa." Wani iri ya min yayin da sai da na shiɗe, ji ne tamkar ƙafafuna ba za su iya ɗaukar jikina ba. Ya yi ƙasa da kanshi daidai yadda zan iya mishi magana. Ya ce, "Hold me, zan faɗi." Sosai ya riƙe ni sai da na dawo nutsuwata sannan ya ce, "Kin yi kyau, da alamu ba kya son komawa makaranta." Dariya ne ina kallon shi na ce, "Haba, bari na je na canza kaya to." Ƙwace hannuna na nufi ɗakin, ai sai na ji ya biyo ni yana faɗin, "Haba Hikima ta, wasa nake fa." Sarai na ji shi kuma I'm not changing wardrobe. Wardrobe na buɗe kamar mai neman kaya, a nan ya tadda ni. Na ce, "Na ce muku Maina ya iya wasan banza. Har ya koya min in dai muna mu biyu to babu zancen zaman lafiya, har wasan doki muke." Yana shigowa ya tunkuɗe ni daga gurin, Allah ya sa gado ne a kusa, na faɗa. Ina ta ihun kiran ɗauki, ya ce, "Za ki ƙara?" A'a wallahi. To ɗaga ni. Ɗaga ni ya muna ta dariya, sannan ya wanka muka je muka ci abinci, sannan na gyara shigata muka tafi shopping. Maimakon a yi na school sai aka yi na gida, ban ce komai ba har muka je gida. Washe gari na san za mu je Kano, so tun 4 na tashi na haɗa abin da zan yi amfani da shi, kaya kaɗan na ɗauka tunda duk suna can Zaria ɗin. Sai asuba ya tafi masallaci, ni kuma na yi a gida, sannan na tafi haɗa breakfast. Ya dawo ya miƙo min wayar shi wai Baffa ya kira ni amma wayar tawa bata shiga ba. Haka kurum na ji gabana ya faɗi, me zai sa a kira ni da sassafiyar nan? Zama ne kan stool na dialing wayar, yana ɗauka muka gaisa, ya ce ana ta shirin komawa makaranta ko? Kaina na gyaɗa na ce, "I Baffa, amma zan fara zuwa nan ma kafin mu wuce." Ya yi kyau hakan, amma kin san jiya na kira daddyn ki akan maganar karatun ki. Mun yi shawara dukkaninmu, kin ga da da yanzun ba ɗaya ba ne ba. Yanzun kina da aure. Zai yi wani irin kina can mijinki na wani gurin, sai nake ganin ki manta da can ɗin kawai ki fara a fresh. Hannuna na sa na dafe stool ɗin da nake kai saboda ji ne jiri zai faɗar da ni. Kaina nake gyaɗawa, zuciyata na wani irin bugawa. Amma ƙwaƙwalwar kaina faɗa min take all is well. Namiji ɗan gata, saboda shi zan bar karatu na level 3 na koma 1. Baffa da Daddy sun fi ƙarfin komai. Hakan ya sa bayan ya gama dogon sharhi na ce, "Baffa, babu komai, Allah ya sa haka ne mafi alkhairi." Ko bai yi magana ba ya ji daɗi sosai, yana ta shi min albarka. Sallama muka yi, na miƙe na kwashe plantain ɗin da ke yawo cikin mai. Na kashe gas ɗin sannan na juya man cikin wani ƙaton bowl mai murfi da nake zuba mai. Gyara gurin ne duk da ina jin wani abu a raina, amma ya kamata by now na koyi overlooking al'amura. Ba duka so ne yake zama yake samu ba, idan da so samu ne. Idan da so samu ne. Ban koma falon ba sai da na ji zuciyata ta yi sanyi, sannan na je na same shi a zaune yana karatun Ƙur'ani. Gefen shi na zauna sai da ya kai aya sannan ya ce, "Yanzu nake shirin binki. Na ga me kike yi, time na tafiya." Kwantar da kaina ne na ce, "Baffa ya ce wai na bari ba sai na koma ba. Za a samo min wata school." Da sauri ya katse ni ya ce, "Saboda me? Haba dai." Gyara zaman kaina ne na ce, "Seriously, wai saboda zan barka kai ɗaya. Gwara na haƙura." Shiru ya kafin ya can ya ce, "Amma an shiga haƙƙinki ai. Idan na bari ai kamar I'm selfish ne." Ɗan murmushi na ce, "Kai baka san zancen ba. Faɗa maka aka yi baka da lafiya. Su kuma sun isa da ni ne. Faɗa maka aka yi baka da laifi, su kuma sun isa da ni. Shi ne dalili. Mami ta ce min aure is sacrifice. You can sacrifice every of your happiness for your partner. So kar ka ji wani iri." Sai na ji sanyi ya ƙara ratsa min zuciyata, na san mami ita ta kawo wannan shawarar, tana ganin kamar idan na koma zan damu ko kuma na kula Abdallah. Ranar babu inda muka je sai dare ya tafi gidan, sannan na kira mami, tana ɗaukar wayar na ce, "Mami, kin yi fushi da ni ne? Mami, ki yi haƙuri don Allah." Murmushi ta ce, "Hikimata, mamanki ta yi ƙoƙarin miki tarbiyya wadda ko ni ce na raine ki sai haka. Sai dai yau lack abu ɗaya, tawakkali. A zamana na gane ba kya ɗaukar abu cikin sauƙi. Komai a gurinki mai zafi ne, ki daina, za ki sha wuya. Supposing jiya Maina ya san kukan da kike yi. Maina ya san kukan da kike zai ji, ya zai ji? Dan Allah Hikima, ki manta komai ki riƙe mijinki, kin ji? Ibrahim shi ne kaɗai gatan da zan miki, ko ba ni da rai na san zai kula da ki. Kina hannu na gari. Hawayena na share na ce, "Mami, insha Allahu kuma da mami, insha Allahu."
Kuma mami, ina son shi. Faɗar haka na ji muryata ta canza, ta dinga shi min albarka, sannan ta kwantar min da hankali tare da min alƙawarin school every soon. Sai da na yi sati 5, Nana har ta gaji da tambayar yaushe zan dawo. Ranar da weekend muka tafi Kano, kamar a cinye mu don ƙauna. Kawo wannan, kawo wancan. A nan muka kwana. Da zan tafi duk na ji kewarsu. Daga nan muka wuce Zaria, na kwashe kayana. Nana har da kukanta, abin da na san ba amfani zai yi da shi ba. Haka na bayar, na ɗauka. Na ɗauki na ɗauka muka juya Abuja. Bayan watanni 4, tunda na farka sallar asuba nake jin wani irin kwaɗayi kuma na cheesy. Abin mamaki shine wani irin kwaɗayi sosai. Da fa ba na son shi, amma yanzu tuna shi idan na sai na ji wani salvation a bakina. Tare muka yi alwala ya wuce masallaci, ni kuma na raka'atan fajr, sannan na tafi kicin. Freezer na buɗe, na ciro ta bowl da fresh chicken breast yake. Allah ya sa shekaran jiya mun je shopping na siyo har da cheesy ɗin. Fito da su na daga fridge na aje don su saki jikinsu. Bowl of yellow pepper da green da red na ai na yayyanka manya-manya, sannan na ɗauko baking tray na greasing ɗin shi, na jera chicken breast ɗin a kai. Peppers ɗin nan na zuba a kai, na seasoning, sannan na yaryaɗa mai na sa a oven. Fulawa, mai, gishiri na kwaɓa da ruwa kamar kwaɓin meat pie, na bar shi ya saki jikin shi. Ɗaki na koma na sallah, ina ta mamakin kaina. Duk yadda nake da ci ban taɓa jin ina son abu wuta-wuta ba irin haka ba. Mamaki sosai nake, ina idarwa ko addu'ar arziki ban yi ba na koma kicin. Ina zuwa na barbaɗa fulawa kan working surface, na ɗauko pin ina faɗaɗa ta ina round shape. Wani round cutter na ɗauko na yanka, ya fitar da shape ɗin sosai. Sai da na yi 10 sannan na ɗauko non-stick frying pan na ɗaura a kan cooker. Low heat na yi greasing da mai, sannan na ɗauko round shaping flour ina sawa, idan yayi na juya, har na gama na ajiye ya huce na fara haɗawa. Idan ya fita tun safe sai yamma yake dawowa, har tausayin shi nake ji gabaki ɗaya. Bana sha'awar clinicals. It is requires more than sacrifice and effort. Shi yasa ban taɓa underlooking ɗinsu ba. Sun bar uzurinsu da dukkan komai sun taho don aikin jama'a, amma laifi ɗaya gabaki ɗaya sai a yi ta faman abu. Many of them are good, kuma da zarar kana aiki da mutane ko ba ka da faɗa dole sai ka koya. Ba a kallon su patient da patient relatives abin da suke yi. Al'amuran da suke bai dace ba, amma na iya health workers ne ya yi zafi, most especially nurses. Kuma ina tabbacin mafi yawan mutane mutuncin da nurses suka yi musu ya fi rashin kirkin da suka yi musu. Allah ya sa mu dace. Kunun gyaɗa na haɗa masa da farfesun kifi wanda tun jiya na yi warming kaɗai kaɗai. A gefe na settling, na dawo kan nawa abincin. Na saka cikin wani pita bread ɗin da na gasa. Na jera a kan baking tray bayan na yi greasing wannan chicken ɗin na ɗauko. Ya laushi sosai, fork na using na farfasa shi na zuba tsakiyar pita bread ɗin na. Ɗaki na koma, ga mamaki na har ya fito a wanka. Taya shi na ya shirya, ina ce masa, "Amma Armo, ka shigo baka neme ni ba." Shafa kaina yayi ya ce, "Na ga yau kwaɗayi ya tashi tun asuba ana kicin, kin ga gwara na barki kafin an jima ki ce na dame ki." Bakina na turo ina faɗin, "Dama haka muka yi da kai. Are we not team?" Hannuna ya ja muka fita zuwa kicin ya ce, "Ai mun fi team. Mu squared ne. So kin gani da ke babu mai jin kanmu." Hannuna na dunkule, shi ma ya dunkule, muka buga, sannan na ihu tare da rungume shi. Na san mijina bai fi mijin kowa ba, amma a gurina ina ganin babu kamar shi. Babu macen da za ta zo ta yi min bragging akan mijinta na yadda. Akwai matsaloli sosai cikin aure, ko yaya kuke son kanku dole ne ku fuskanci hakan, amma ranar da aka kawo ni gidan nan ya ce min aure consists of three building blocks: trust, communication and perseverance. Haka ne, su muka riƙe, shi yasa muke ganin daidai. A yanzu ina ganin mun fi wasu wanda suka yi shekaru 10 in courtship sannan suka yi aure. To mun fi son juna da tattalin junanmu. Shi nawa ne, ni ma tashi ce. Kullum ina ƙara shi wa Hajiya Talatu addu'ar shiriya. At least ta yi ƙoƙari wajen ƙara kusanto ni ni da abin ƙaunata. Tare muka breakfast, kowa yana cin nashi. Idan na yanka na ciro na ga wannan cheesy ɗin sai na ji kamar na fi kowa dace. Muna gamawa na ajiye sauran, sannan na fito na raka shi.
Yana tafiya na yadda na saba, gyaran gida sai bacci, amma ranar banda juyi babu abin da nake yi. Daga ƙarshe wani mugun ciwon kai ya taso min, idanuna a lumshe ko iya buɗe shi ma bana yi. Abin sai mamaki yake bani saboda bana rashin lafiya. Ko annual malaria da ake yi sai in yi shekara 4 ban yi ba, banda wannan asmar babu wata cuta da take damuna kamar ita. A haka ne ta kwance har azahar ta yi, amma na tashi na yi na kasa. Ko idona bana iya buɗewa balle na yi sallah. Haka na ayyana ina sallah tunda addini bai ɗauke min ba. Dole a kowane hali nake, matsawar ina da tsarki dole sai na yi ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.